Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kallon shi ta yi bakinta a sake tana share ƙwalla cikin damuwa da tsoron kar ta mishi magana ya bayyanar mata cewa ya fasa, ya sa ta jan bakinta ta yi shiru. Shi kuma hakan bai mishi daɗi ba, ya so ya ga ta ji haushi amma sai bai ga hakan a kan face ɗinta ba. Sai ma damuwa da tashin hankali. Haka ya bari ya zo wucewa ya kai hannun shi ya mangare ta. Cikin masifa ta juya ta shiga zazzaga mishi tijara. Dariya ne ya so ƙwace mishi, ya ƙura mata ido kafin ya ce mata, "Ni kike gaya wa magana? Daga an ɗan make ki sai ki buɗe baki za ki min rashin mutunci? Ke, ni ban da zuciyar musulunci me zan yi da sauran gardawa da suka gama lalatawa? To zo ki fitar min a gida, yau za ki bar gidan nan ba gobe ba. Amma dai ka san abin da kake haramun ne, idan ranka ya ɓaci ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Amma don Allah ko ba ni ba, ka taya matan da ba sa tare da ahalinsu. Yana min ciwo idan ka taɓa jikina sai na ga don iyayena ba sa raye ne." Duk sai ya ji babu daɗi domin yadda ya fahimce ta, duk abin da za a yi da ita matuƙar ba za a taɓa kimarta ba, to babu abin da zai dame ta. Amma matuƙar aka taɓa kimarta duk sai ta rikice ta yi ta faɗa. Saɓanin wasu 'yan matan da kana taɓa su magana ya ƙare, sai dai ma su nuna maka sun fi ka zaƙewa. Miƙewa ya bar gidan ma baki ɗaya, haka ta wuni cikin damuwa da taraddadin abin da ta ce mishi, kar ya kuma tambayar ta abin da ba za ta iya ba shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa hakan ya fi sau 10. Tsare mishi hanya Nazir ya cikin isa da iko, bai ce komai ba ya ja motar da baya da baya da gudu, sannan ya zo a guje ya daki motar Nazir. Sai da ya bugi wata bishiyar da aka dasa ta domin kwalliyar fasalin gidan. Sannan ya wuce abin shi yana gargaɗin shi da hannu ya shiga hankalin shi. Don haka bayan ya wuce ya nufi gidan Ummi, ya samu sun haɗa kaya. Ya Mahir, ba za ka umara ba? To ka shirya anti, ba na son magana. Idan wani ya ji fa? Wuce ta ya haura ɗakin shi ya kwanta yana jin sam bai mata adalci ba. Sam babu adalci a wannan al'amarin. Ya so kanshi da yawa, ta ya za a yi ya sako batu mai girma haka? Anya dakta da barista ba su kai shi sun baro ba kuwa? To me zai ce mata? Shi baya son abin da zai kai shi ga cutarwa ne. Idan al'amarin ya fito to tabbas zai iya janyo mishi rikici a kamfanonin shi. Amma idan ya tuna da yadda fitowar shi zai zame musu bakandamiya sai ya ji nutsuwa a ranshi. Sabida yana da shiri na musamman akan bayyanar da Nur. Shi ya sa yake neman haɗin kanta. To ya fahimci a yadda ya gama tsorata ta, za ta iya ba shi haɗin kai a ruwan sanyi. Don haka yana gidan har dare sannan zai fita zuwa masallaci ya haɗu da baban Nazir. Nan ya gaishe shi sannan ya wuce. Bayan sun fito sallar isha'i ne suke tattaunawa. Har yake kuma gaya mishi maganar haɗa shi da Zulfa. Ƙememe Mahir ya ce ba zai aure ta ba. Abin ya ba shi mamaki, ya kuma gaya mishi cewa ai wannan haɗin tuntuni ake yi a familinsu. Mahaifin shi ne kawai ya auri mahaifiyar shi bare. Mutumin ku ya ce bai san wannan batun ba, shi matar shi tana nan zuwa gare shi, idan ba sa son Zulfa ta zama ƙaramar bazawara to su ƙyale ta ta yi rayuwarta da wani namijin ba shi ba. Wannan abin ya ba wa kawun shi haushi, dama Nazir yana yawan gaya mishi magana a kan Mahir ɗin. Sai ga shi yau ya amince, har zai tafi ya ce mishi, "Ko abin da ake gaya min gaskiya ce kana bin maza?" I, duk wanda ya kuskura ya kawo min mace gidana to ita ma haka ɗin zan mata. Kuma na mata wulaƙancin da sai ta gudu da ƙafarta. Ƙarewa ma na kawo maza su zo su taya ni. Ya gaya mishi hakan sannan ya tafiyar shi kai tsaye gidan shi ya nufa, duk da akwai tafiya mai nisa. Amma da ke ran shi ya ɓaci bai hana shi ganin tazarar tafiyar ba. Yana cikin tafiyar kawai sai ganin wani ya da mashin da mugun gudu yana zuwa daidai inda yake. Kawai ya ji an soka mishi wuƙa. Sai ji kai kawai za a soka mishi wuƙa. Za a ja ya maza ya ja da baya tare da riƙe hannun mutumin ya dawo da shi baya, sai da ya faɗi a kan mashin ɗin. Ya yi kanshi da gudu. Ya tashi tare da ƙarawa da gudu, jinin da yake zuba a jikin shi ya sa shi bai bi mutumin ba.
Cikin gidan shi ya shiga tare da rufe ko'ina da security, sannan ya nufi ciki yana jiri. A hankali ya isa har cikin falon. Tana zaune ta ga shigowar shi, da sauri ta miƙe kamar wanda ya sha wani abu haka ya yi kanta. Sai da suka mannu da bango bakinsu ya haɗu da juna tare da sumbatar juna. Ita kanta bata taɓa kawo hakan ba. Sosai ya manne mata yana sumbatar bakinta, duk yadda ta so ta raba shi da jikinta ya ƙi. Da kanshi ya janye bakin shi. "Ki bar ture ni, jiri nake ji, an yanke ni." Kai hannunta ta yi kan cikin shi ta ji damshi, da sauri ta ɗago hannunta tare da zaro idanu, bakinta na rawa ta ce, "It is blood." Sake shigewa jikinta ya yi tare da matse ta. Suna son kashe ni ne, su waye? Ta tambaya a raunane tare da kallon shi. "Ban san su ba, amma tabbas zan mutu. Dan Allah ka rufa min asiri, kar ka manta ka ce za ka kafa min sharaɗi, don Allah kar ka rufe idanunka, kalle ni." Abin dariya haka ta yi ta mishi shirme, shi kuma dama haka yake so ya samu abin da zai ba shi damar shiga jikinta. Idan ta ga yana lumshe idanun shi za ta fara girgiza shi har sai ya buɗe idanun shi. Ba ta waya ya ta kira mishi dakta, can ya zo ya duba shi tare da mishi ɗinki. Ba su guri ta yi, "Meye ma'anar hakan?" "Wallahi ban sani ba, kawai dai sun yanke ni ne, kuma ba zan ce maka ga wanda ya min haka ba." "To kuwa ya dace a saka security camera a unguwar baki ɗaya yadda zai taimaka gurin gano masu aikata laifi." "To zan duba, gobe za a fara azumi. Baka ce wa waccan yarinyar komi ba?" Limshe idanun shi ya tare da cewa, "Zan mata, domin har yanzu tana jiran sharaɗina da zan gindaya mata. Na fi son idan su Ummi suka bar ƙasar ne, amma idan suna nan ba zan ji daɗin isar da nufina ba." Jinjina kai ya yi sannan ya haɗa kayan shi tare da musu sallama. Yana fita Nur ta shigo da fruit salad tare da farfesun kifi wanda ta yi ne don kanta, amma ta juye mishi, bata sani ba ko zai ci. Tunda ta kawo mishi yana kallon yadda fuskar ta yi jazir. Tana miƙa mishi kanta a sunkuye. Ya amsa, ya ji saukar ƙwalla mai zafi a kan hannun shi. Riƙe abincin ya yi da hannu ɗaya sannan ya riƙo hannunta ya ajiye abincin a saman gadon shi. Ita kuma ya mata masauki a kan cinyar shi. "Kukan na mene ne? Ba kai ne kake cewa za ka mutu ba? Kuma idan ka mutu ba ni da kowa, waye zai mai da ni gida? Sai fatan mutuwa kake wa kanka. Do you love me?" Kamar wanda ya watsa mata hot water ta miƙe har da karkaɗe jikinta tana zabga mishi harara. "Ubangiji ya yaye min, Allah ya min tsari da soyayyarka. Ai mafi girman kuskuren da zan tafka kenan a rayuwata." Ƙura mata ido ya yi, taɓe baki ya cikin nutsuwa ya fara shan ruwan farfesun kifin. Yana sha yana yatsuna fuska. Ƙarshe ya dire mata abinta ya yi cikin nutsuwa ya ce mata, "Ki fara neman inda za ki, domin gobe za mu tafi umara da family na." Ƙura mishi ido ta cikin haushi ta ce mishi, "Babu inda za ni sai ka gaya min meye nufinka da ni. Za ki bar gidan nan kuwa tunda harshenki kamanninki." "Wallahi ba zan bar gidan nan ba. Gwara ma tun wuri ka san na yi da ni. Fitar min a ɗaki, babu inda za ni." Yunƙurin miƙewa ya cikin sauri ya ce, To wallahi zan mutu." Lokaci guda ya shiga vibrate. Za ka rantse mutuwar zai yi har shure-shure. Kafin ka ce kwabo Nur ta firgice, ƙarshe ya da kai ya yi kamar wanda ya sheƙa lahira da gaske. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata. Ta haura saman gadon tana jijjiga shi. Yana jin kanta a jikin shi tuni ya wani lafiya, sai faman shafa kanshi take tare da shashshekar kuka tana cewa, "Don Allah kar ka min haka, ka tashi ka ji ni. Ba na sha'awar soyayya ne, na fi son na gani cikin family na. Daga baya komai zai iya faruwa. Kuma ka fahimci abin da zan ce, wallahi iyayenka ba za su amshe ni ba. Don Allah kar mu ɓata lokacinmu a son zuciya mana." Wani irin murza kanshi yake yi cikin wani shauƙi yana kuma matse ta. Kallon fuskar shi ta gani yadda yake wani squeezing ɗin jikinta cikin wani irin yanayi mai shegen daɗi a karon farko da haka ya taɓa lafiyarta. Narkewa ta yi tare da sauke wani kasalalliyar nishi, hawaye na zuba sosai daga idanunta. Samahir. Samahir, zina jin daɗinta na minti 10 kacal ne. Kar ka manta, ba iya gobenka za ka rusa ba, hatta jikan jikarka ka lalata tarbiyyarsu baki ɗaya. Idan jikina shi ne sharaɗinka zan baka, ni dai ka taimaka min na bar ƙasar nan. Kamar wadda aka watsa mishi ruwan sanyi haka ya janye daga jikinta, a hankali ta gyara zaman rigarta. Za ta miƙe ya riƙe hannunta suna kallon juna. "Akwai aikin da za mu yi tare da ke. Ba alfarmarki nake nema ba, sai dai ki je ki yi tunanin haka. Kin taɓa yin aikin da aka biya ki miliyan 1 zuwa sama?
Girgiza kai ya yi, murmushi ya yi sannan ya ce mata, "Zan ba ki miliyan 20 kawai. Ina son mu yi contract marriage." A firgice ta miƙe, jikinta yana rawa tare da duk wani abu na jikinta kuka ne ya ƙwace mata. Tana girgiza kanta. Zama ta tana kallon yadda yake kallonta. "Ka rufa min asiri. Wallahi don't do this to me. Don Allah ka rufa min asiri. Aurena yana nufin zan yi maka biyayya. Kar ka same ni a mara daraja." "Ok, za ki iya tafiya abinki." Ya faɗa mata tare da ɗauko mata fasfot ɗinta da kuɗin da za ta iya yin komai. Ganin yadda lokaci guda ya ɗauke kanshi, ranshi yana ɓace amma ya ƙi nuna mata damuwa akan rashin amincewar. Kallon kuɗin ta cikin tashin hankali, ganin za ta cika mishi kunne ya miƙe yana cizon lips ɗin shi. Ta ɗago. Yana cizon lips ɗin shi ya miƙe, ta ɗago. Ya fitar da ita ya tura ta, rufe ƙofar ɗakin ya cikin jin haushi. Amma da yake ya san yadda zai yi da ita, don haka ya share ta. Ta yi ta buga mishi ƙofa ya ƙi ya kula ta. Zama ta yi a bakin ƙofar ɗakin shi tana kuka, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Ta ya za ta iya yarda da wannan tashin hankalin? Har kusan 11 na dare ya fito, ya ganta rakuɓe a jikin ƙofar ɗakin shi. Ɗauke kai ya yi abin shi ya nufi kicin ya ɗauki abin da zai sha, black coffee. Ya dawo ya wuce abin shi. Washegari da asuba ya tashi zai yi sahur ya same ta a kicin, bai kalle ta ba ya ajiye kayan abincin jiya. Ya fara ƙoƙarin wankewa. Ta kai hannu za ta amsa, wani irin kallon banza ya mata, wanda ya sanya ta zare hannunta. Haka ya gama abin da zai yi, ya dama Hollandia custard ya zuba madara, sannan ya juya ya bar mata kicin ɗin. Sai da ta fashe da kuka. Ta farka tun ƙarfe 3:30 take mishi abin sahur amma ya share ta ya nufi ɗakin shi. Haka ta gama ta juye tea kawai ta sha ta kwanta tana kuka. Da gari ya waye ma haka ya shirya tare da ɗaukar wasu abubuwan shi ya fita abin shi. Ya je ya raka su Ummi airport, haka ta wuni har yamma. Haka ta haɗa abin buɗe baki kala-kala ta shirya mishi tebul har aka sha ruwa bai zo ba, haka ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Sai da ciwon ta ya fara ƙoƙarin tashi domin har ta fara jin wasu alamomin lissafin ta yana kuncewa. Ta zube a falon. Sanyin asuba ya tada ita ta tashi, bai dawo ba. Wasa-wasa Mahir ya ɗauke wuta abin shi. Ga kayan abinci da komai ya bar mata wallahi. Amma baya tako inda take. Ta lalace gabaki ɗaya, ga azumi, sai da aka yi azumi 15. Ranar ta saka a ranta za ta amince da abin da ya ce mata, don haka ta zauna da shirin idan ya zo za ta amince. Ranar da aka kai azumi 17 da asuba ya shigo, tun daga bakin ƙofar shiga ya ji zazzaƙar muryarta tana karatun Suratul Kahfi. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakin murmushin jin daɗi, tare da gode wa Allah da ya ba shi ita a matsayin matar da zai aura. Haka ya shiga har cikin gidan ya gama abin da zai yi. Ya leƙa bakin ƙofar ta tare da tura ƙofar ɗakin, da sauri ta kalle shi tare da ajiye Ƙur'ani. Ta miƙe zuwa gaban shi, kuka ta sa mishi tare da riƙe hannun shi. "Samahir, na amince amma don Allah, don Allah don't ruin my pride, ban taɓa zina ba, don Allah kar ka nemi abin da ya fi haka bayan auren, tunda ba auren da za mu zauna ba ne na har abada. Yarinya, aurenmu mutu ka raba ne, domin wallahi ba zan sake ki ba sai dai mu mutu da aurenmu. Ni ba shashasha ba ne." Kukan da take ya kalle ta tare da ɗaga mata hannu, "Ni ba jikinki ba ne. Ni ba jikinki ba ne a gabana, akwai 'yan matan da suka fi ki komai. Kuma da kike gaya min you are virgin, meye matsalata da virginity ɗinki? Ko da yake akwai fake ana sayarwa a kasuwa, wa ya sani ko shi kika saya za ki maƙala, wato ga womanizer mayen mata wanda bai san komai ba." Haka ya yi ta gasa mata magana marasa daɗi tare da nuna mata shi ba mayen mata ba ne. Kuma shi kam ma ya fasa contract marriage ɗin. Ta haɗa kayanta ta bar mishi gidan shi domin jibi su Ummi za su dawo. Cike da shashshekar kuka ta gyaɗa mishi kai tare da amincewa da abin da ya yanke a kan makomarsu. Komawa saman kujerar falon ya yi tare da ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya yana mata kallon rainin hankali tare da ɗiban albarka. Kafin ya miƙe bai kuma ce mata komai ba ya wuce ɗakin shi. Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki sannan ya lalubi wayar shi ya kira abokin shi ya labarta musu yadda suka yi. Wanka ya yi tare da shiryawa cikin manyan kaya don ya gama shirya komai nashi. Dama ita yake tsumayen jin ra'ayinta. Haka ya gama tare da dawowa falo ya same ta inda ya bar ta tsaye. Yana zuwa ya kalle ta ya ga har lokacin share ƙwalla take. "Idan bai miki ba mu haƙura, na ga kina abu kamar wanda ya tursasa ki.
Ga hanya sai na kai ki airport ki ƙara gaba. Na gaji da kayan taurin kai. Hawayen da take dannewa ne ya zubo mata ta ce mishi ina tuna iyayena ne. Da suna raye a mutunce za ka aure ni. A yanzun da ba su da rai sai na ga kamar ba ni da darajar komai. Don Allah idan ka gama abin da za ka min kar ka tozarta ni. Na san na yi laifi, don Allah kar ka wulaƙanta ni, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Don Allah kar ka je ki shirya ina jiran ki, ya ce mata. Tana juyawa ya bi bayanta da ido yadda ya ga baki ɗaya ta yi laushi kamar ba ita ba. Ba shi da ra'ayin wulaƙanta ta, har abada ba zai wulaƙanta ta ba. Kawai yana amfani da haka ne domin ya kare soyayyar da yake mata amma ba don ya tozarta ta ba. Yana son ta amma baya nufin zai ba ta ragamar rayuwar shi ta riƙe. Shi yasa ya ɗauki shawarar Usman ko da an yi auren zai je mata kai tsaye ba dole ya shirya hikima yadda zai na samun ta. Kuma haka ta fito sanye da doguwar riga tare da babban hijab suka fita, idanunta ya yi kyau a cikin hijab ɗinta. Wani irin kyau ta yi gashi fuskarta ya fito sosai. Haka suka bar unguwar, shi da kanshi ya kai ta gurin salon. Aka gyara mata gashi sannan ya saka aka mata duk wani abun da ake wa amare. Kama daga gyaran jiki zuwa lalle, farce da hannu. Kai tsaye gidan limamin da ke unguwar su Usman Comfort suka je. Aka rangaɗa aure a kan sadaki 75,000 tare da sisin gwal. Tana cikin gidan liman ɗin ya aika aka kira ta tare da mata wanka da turare sannan aka zuba mata sadakinta. A lokacin wani irin kuka ne ya ƙwace mata mai mugun cin rai. Wani kuka ne ya ƙwace mata mai mugun cin rai tana tuna mahaifinta da burinsa a kanta duk da bata iya tuna wasu abubuwan ba. Haka ta taso suka dawo gidansu. Tun a bakin ƙofar gida ta ga shi ma jikin shi ya sanyi, don haka suna shiga cikin gidan ta wuce ɗakinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.